والذي قدر فهدي والذي أخرج المرعي فجعله غثاء نحوي. سنقرئك فلا تنسي إلا ما شاء الله إنه يعلم الجهر وما يخفي. ونيسرك لليسر فذكر إن نفعت الذكر. سيذكر من يخشي ويتجنبها الأشقى الذي يصلى النار الكبرى ثم لا يموت فيها ولا يحيي. قد أفلح من تزكي وذكر اسم ربه فصلي. بل توثرون الحياة الدنيا والآخرة خير وأبقي. إن هذا لفي الصحف الأولى صحف إبراهيم وموسى. صدق الله العظيم. يا رب صل على
الذي لولاه ما كان الوجود بأسره موجودا. طه الذي خصصته بمحاسن سلب الكليم بها وهي موجودا. اللهم صل وسلم وبارك عليه.
Yau muna ranar Asabar, za a yi karatu na 17, yau 15 ga watan Ramadanu shekara 1446, wanda ya daidai da 15 ga watan uku shekarar miladi 2025. Muna nan a kisimi na biyu, bayani akan ziyarar ma'aikin Allah sallallahu alaihi wasallam. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين والصلاة والسلام على أشرف المرسلين.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين والصلاة والسلام على أشرف المرسلين وآله وصحبه والتابعين ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. إنما الأعمال بالنيات وإنما لكل امرئ ما نوى.
نعم. وفي العتبية يبدأ بالركوع قبل السلام.
Ya zo cikin mudawwana Utbiyya zai fara da yin nafila kafin ya je ya gaishe da shugaba sallallahu alaihi wasallam in ya shiga masallacin.
نعم. نعم. في مسجد النبي صلى الله عليه وسلم.
A masallacin shugaba sallallahu alaihi wasallama.
وأحب موضع التنفل فيه
Mafi soyuwar gurin da ake nafila a cikinsa
مصلى النبي حيث العمود المحلق.
Daidai alƙibla inda shugaba ke tsayawa yake sallah, inda al'amudi yake wanda ake shafa turaren haluku.
To na'am. Wa amma fil faridati.
Amma idan sallar farilla ne,
فالتقدم إلى الصفوف والتنفل فيه للغرباء أحب إلي من التنفل في البيوت.
To gabata zuwa sahu, musamman sahun gaba, sahun farko-farko.
والتنفل فيه للغرباء.
Da kuma a'a, wato wa amma fil faridati fattaqaddum ila sufufi.
نعم. في الفريضة To To alaga fitmala.
Shikenan. Ya gabata zuwa ga sahu.
To na'am.
Kar ya shiga lalibe-laliban ina ne yake da daraja, ina ne yake da falala.
Na'am.
Idan sallah farilla ce, inda sahu ya kama ya samu a cikin sahu shine abin da ke gare shi.
To alaga fitmala. To na'am. To والتنفل فيه للغرباء أحب إلي من التنفل في البيوت.
Kuma yin nafila a masallacin shugaba ga baƙi, wato maziyarta, Shi ne ya fi soyuwa gare ni daga su yi a masaukansu.
To, na'am, na'am, algatu. Faslun.
In dai ba an yi rashin sa'a dama masaukinka ya zama an shilla da kai waje mai nisa inda zai zama ba lallai za ka dinga riskar gaba ɗayan sallolin a nan ko ka tsaya ka dinga samun damar nafilfilin ba, dama me zai kai ka? Kana daga inda a koyaushe za ka je ka rabota da yin farilla da nafila a masallacin shugaba, kuma ka zauna a masauki.
Ya ne mutum.
Wannan ai ƙarshen kuma asara kenan.
Gaskiya ne, gaskiya ne.
Amma su 'yan Madina, su kuma yin nafila a gidaddajinsu shine yafi.
Allahu akbar.
Saboda umarni na Sayyidina Rasulullahi.
Sallallahu alaihi wasallam.
Umarni na cewa la taj'alu buyutakum qubura.
To.
Ya ce ku riƙa daga sallolinku ku dinga yi a gidaddajinku, kan gidaddajinku su zama kamar makabarta, sai dai kwanciya kurin, ba bautar Allah a ciki.
Wane mutum. Na'am.
Amin.
Faslun.
Wannan fasali kenan.
فيما يلزم من دخل المسجد، مسجد النبي صلى الله عليه وسلم من الأدب.
A cikin abin da yake lazamtar wanda ya shiga masallacin shugaba sallallahu alaihi wasallama na daga ladabi.
سوى ما قدمناه.
Banda abin da muka riga muka gabatar da shi a tsatsakin bayanan da suka gabata.
نعم، وفضله.
Da kuma bayanin fifikon masallacin na shugaba.
وفضل الصلاة فيه.
Da falalayin sallah a cikinsa.
وفي مسجد مكة.
Da kuma bayanin daraja da falalayin sallah a masallacin Makka.
نعم، وذكر قبره ومنبره.
Da ambatan kabarin shugaba da mimbarinsa.
نعم، وفضل سكن المدينة ومكة.
Da bayanin falalar zama a birnin Madina ko zama a birnin Makka.
نعم، قال الله تعالى.
Ubangiji maɗaukaki da aka assasa shi aka kafa shi a bisa tsoron Allah daga ranar farko da aka aza tubalinsa na farko shi ne ya fi cancanta ka tsaya a cikinsa ka bauta wa Ubangiji tabaraka wa ta'ala. Wanne ne wannan masallaci? An ruwaito a hadisi ingantacce cewa shi ne faɗin Mallan Sa'idu ibn al-Musayyibi.
نعم، وزيد بن ثابت.
Da Zaid dan Sabitu.
وابن عمر.
Da Abdullahi ibn Umara.
ومالك بن أنس.
Da imamuna Maliku ibn Anas.
وغيرهم.
Da waninsu daga manya-manyan sahabbai.
نعم، وعن ابن عباس.
Ya zo ga Ibn Abbasin.
أنه مسجد قباء.
Cewa wannan masallaci da Allah yake cewa shi ya fi cancanta sayyidina Rasulullah ya tsaya a ciki ya bauta wa Allah shine masallacin Quba.
حدثنا هشام بن أحمد الفقيه بقراءة عليه قال حدثنا الحسين.
Sai mu ɗauka duka duka biyun.
نعم، على قبل ولا.
Ai kowanne manzo Allah ne ya gina shi.
To, na'am.
Kowanne masallacin sayyidina Rasulullah.
To.
Da kowanne a cikin su ussisa ala taqwa.
Na'am.
Masallacin tsakiyar Madina na sayyidina Rasulullah ussisa ala taqwa.
Na'am.
Masallacin Quba shi ma ussisa ala taqwa.
Na'am.
Sai mu haɗa tsakanin wato bayanan guda biyu, dan shi ma Ibnu Abbasin ai ba gaban kansa ba ne, shi ma riwaya ce.
Na'am.
Haka zai zama akwai ƙaulin cewa masallacin shugaba shine Allah yake nufi, akwai kuma ƙaulin cewa a masallacin Quba shi Allah yake nufi. To mu sai mu haɗa duka, saboda kowanne zai zama manzo Allah ne ya gaya masa.
Allahu akbar.
To kaga kenan yana cewa kowanne da cikin waɗannan masallatan nasa guda biyu ussisa ala taqwa.
Na'am.
Amin.
حدثنا هشام بن أحمد الفقيه بقراءة عليه قال حدثنا الحسين بن محمد الحافظ قال حدثنا أبو عمر النمري قال حدثنا أبو محمد بن عبد المؤمن قال حدثنا أبو بكر بن داسة قال حدثنا أبو داود قال حدثنا مسدد قال حدثنا سفيان عن الزهري عن سعيد بن المسيب عن أبي هريرة رضي الله عنه عن النبي صلى الله عليه وسلم قال.
Ga shugaba sallallahu ta'ala alaihi wa alihi sallama ya faɗa.
لا تشد الرحال إلا إلى ثلاثة مساجد.
Babu amfani cikin ɗaura siddi a yi takakkiya zuwa ziyartar wani masallaci saboda neman ruɓanya lada na sallah a cikinsa.
Wane mutum?
Sai zuwa masallatai guda uku.
نعم، المسجد الحرام.
Masallaci mai alfarma na Ka'aba.
نعم، ومسجدي هذا.
Da wannan masallacin nawa na Madina.
نعم، والمسجد الأقصى.
Da kuma Almasjid al-Aqsa na Baitul Maqdisi. Yana ƙarƙashin Yahudawa, Allah ka ‘yanto mana shi.
آمين آمين. وقد تقدمت الآثار في الصلاة والسلام على النبي صلى الله عليه وسلم عند دخول المسجد.
To bayani dai ya gabata a game da wannan hadisi. Wannan hadisi shine ɗan Taimiyya ya yi zamiya a game da shi. Allah ya birkice fahimtarsa game da wannan magana ta Sayyidina Rasulullah. Gashi kuma magana ce wacce take wadiha. Ba wata magana ce aka yi ta mai zurfi ba, ba magana ce mai wani wasu lokuna ba. Magana ce wacce take zahira. Ba a ɗaura siddi a tafi zuwa wani masallaci don neman ruɓanya ladan sallah a cikinsa sai waɗannan masallatai guda uku. In dai wannan ce za ta kai ka zuwa ga wani masallaci, to kar ka je wani masallaci sai ɗayan waɗannan guda uku. Dan babu wani masallaci a duk faɗin duniya wanda in ka je kai sallah a cikinsa Allah zai ninka ladan sallar fiye da ta sauran masallatai in ba waɗannan guda uku ba. Shi kenan abin da ma'aikin Allah ke. Amma in wata hikima ma za ta fidda kai kana so ka je ka ziyarci wani masallaci, daidai da mujarradin, kamar da na gaya muku, daidai da mujarradin ƙere masallacin aka yi kaji labari kake so ka je ka kashe kwarkwata idanka ka gaya aka ƙera wannan masallaci, ba wanda ya hana ka, za ka iya, sai ka je abinka. Amin. Kuma yanzu masallatai nawa suke zaburwa suke kwaɗaitawa a je, ba na Makan ba, ba na Madinan ba, ba na Ƙudus ɗin ba. Yanzu kenan aka bi ta wannan hadisi, in su kansu masallatan da haramtawa ake yi, ashe ziyarta masallacin Quba ta haramta. Ashe da Masjidin Namira ziyartarsa ta haramta. Ashe da Masjidin Aisha da ziyartarsa ta haramta. Ashe da duk sauran masallatan da suke a Saudiya ake ziyartar su, ashe da zuwa gare su ya haramta. Amma gashi ba mu taɓa ji sun yi amfani da wannan hadisi akan ragowar masallatai ba. To akan masallatan ma kansu ba su yi amfani da wannan hadisi ba, amma sun ƙaƙaba shi akan kabari.
Wal iyaz billah. Subhanallah.
Wanda ba a inda manzon Allah ya ambaci kabari, masallaci ambata. To akan masallacin ma kansa ba sa aiki da wannan hadisin, amma saboda fitina sun ɗauke shi sun kwafa shi akan kaburbura.
Subhanallah.
Sun haramta ziyarar kaburburan annabawa da waliyai da sahabbai da sauran manyan masu albarka. Uwa uba ma suka ce hatta kabarin shugaban kansa suka haramta ziyararsa. Kuma wai saboda manzo Allah ya ce la tushaddu rihalu illa ila thalathati masajida. Duk wanda ya ja wannan hadisi ya haramta ziyartar wani kabari ma ba kabarin shugaba ba, ko kabarin wani waliyi ne ko na wani annabi, ka ja wannan hadisin ka ce Allah ya haramta ko manzon Allah ya haramta, ka girba wa Allah ƙarya, ka girba manzon Allah ƙarya.
Gaskiya ne. Na'am.
Wannan hadisi ya zo da riwayarsa da lafazinsa mafi cika kamar da na jawo muku kwanaki, wanda aka ruwaito daga Abu Sa'idin Al-Khudri, yana cewa la yanbaghi lil mati an tushadda rihaluhu ila masjidin yubtagha fihi as-salatu ghayr al-masjid al-harami wal masjid al-aqsa wa masjidi hadha. Naka magana ake kurin akan masallatai, su ma masallatan yubtagha fihi salatu, wanda ake neman yin sallah a ciki, wato saboda kwaɗayin ruɓanya ladan sallah. Wannan ya fito da lafazin manzon Allah ƙarara, ba kamar a wannan da an taƙaita lafazin ba aka ce la tushaddu rihalu kurun, a wato la tushaddu rihalu ila masjidin yubtagha fihi salatu illa ila salasati masajida. Wannan shine haƙiƙar abin da manzon Allah ya faɗa. Amma ka kaddara cewa a manzon Allah cewa yake la tushaddu rihalu ila qabrin, ka girba masa ƙarya. Ko ka ce la tushaddu rihalu ila makanin, ka girba manzon Allah ƙarya. Manzon Allah abin da ya faɗa shine la tushaddu rihalu ila masjidin tubtagha fihi salatu illa ila thalathati masajida. Kamar da ɗaya hadisin wannan riwa da na jawo ta fito da cikakken lafazin na Sayyidina Rasulullahi, da aka ta fassara wannan da aka taƙaita lafazin Na Sayyidina Rasulullahi a ciki.
Tafsir al-hadisi bil hadisi.
Eh, tafsirin hadisi da hadisi. To hadisi ya fassara hadisi da hadisi, to ina ruwanku da fassara ɗan Taimiyya?
Shikenan.
Ba shi yasa nake ce muku yanda suka ɗauke shi ya fi Allah, ya fi manzan Allah ba a wajensu.
Tabbas.
Ya ɗan Taimiyya zai fassara wanda babu wani malami da ya wannan fassara daga farkon musulunci har zuwa yau, ba mai wannan fassara sai shi shi kaɗai. Duk al'umman nan wato jahilai ne, ba su fahimci fassarar hadisin na manzan Allah ba. Maliku jahili ne, bai fahimci abin da manzan Allah yake nufi ba. Abu Hanifa haka, Ahmad dan Hanbalin haka, Shafi'i haka, kurin sai ɗan Taimiyya. Kuma shi ma wannan hadisin kenan, shi ma wannan hadisin da ya fito da lafazin ƙara na manzan Allah, wato kuskure ne kenan.
Tofa, tofa, tofa.
Dan Taimiyya shine sabon annabi?
Wal iyaz billah.
Maganarsa ta shafe ta manzan Allah?
Wane mutum, kalla.
Allah ya tsare mu.
Amin.
Wanda zai shirye, Allah shirye shi.
Amin.
Wanda ba zai shirye ba, Allah hutar da mu sharrinsa.
Amin.
Amin, amin.
وعن عبد الله بن عمرو بن العاص أن النبي صلى الله عليه وسلم كان إذا دخل المسجد قال:
An ruwaito ga Sayyidina Abdullahi dan Amru dan Asi cewa shugaba sallallahu alaihi wasallama idan zai shiga masallacinsa sai ya ce:
أعوذ بالله العظيم.
A'udhu billahi alazim, ina neman tsari da Allah sarki mai girman ma'ana.
وبوجهه الكريم.
Har wa yau ina ƙara neman tsari da zatinsa mai girma.
وسلطانه القديم.
Ina sake nanata neman tsari da ƙarfin mulkinsa wanda yake na tun azal.
نعم، من الشيطان الرجيم.
Daga me nake neman wannan tsare-tsare? Daga sharrin shaidani abin nesa ta gaban rahmar Allah.
نعم.
Allah ka kiyashe mu, ka tsare mu daga sharrinsa.
آمين. وقال مالك رحمه الله:
Maliku ibn Anasin ya faɗa, Allah ya ƙara yadda gare shi.
سمع عمر بن الخطاب رضي الله عنه صوتا في المسجد.
Umar ibn al-Khattab, Allah ya ƙara yadda gare shi, ya ji wata murya a masallacin shugaba.
نعم، فدعا.
Sai ya ji hayaniya a masallacin shugaba.
نعم، فدعا بصاحبه.
Ya ce a je a kawo mu masa waye yake wannan surutun a masallacin ma'aikin Allah, ya ce a zo masa da shi.
نعم، فقال: ممن أنت؟
Aka kawo shi gaban Sayyidina Umar, ya ce kai daga ina kake ne?
قال رجل نعم، قال: رجل من ثقيف.
Mutumin ina ne kai? Ya ce ai shi mutum ne daga ƙabilar Saqifu, daga Banu Saqifin yake.
To نعم. قال: لو كنت من هاتين القريتين لأدبتك.
Sayyidina Umar ya ce to Allah ya so ka, ya ce da a ɗayan biranen nan biyu kake, ko Makka ko Madina, yau da sai na ladabtar da kai.
Wane mutum.
Saboda wanda duk yake a Madina da wanda yake a Makka ya waje bai san ladabin zama a waɗannan birane. Da haka ba za a yi masa uzuri da jahilci ba. Amma kai tun da ba mazaunin ɗayan waɗannan biranen ne ba, waɗanda zamansu hukuncinsu daban daga sauran birane. Waɗannan masallatai da na Makka da na Madina hukuncinsu daban daga sauran masallatai. To zan maka uzuri da wannan.
نعم، إن مسجدنا لا يرفع فيه الصوت.
Amma daga yau sai yau, wannan masallacin namu na ma'aikin Allah ba a ɗaga murya a ciki. Amin.
نعم. قال محمد بن مسلمة:
Mallam Muhammadu dan Maslamata ya faɗa:
لا ينبغي لأحد أن يعتمد المسجد برفع الصوت.
Bai kamaci wani ba ya ganganta ɗaga murya a masallaci.
ولا بشيء من الأذى.
Ko da wani abu na ƙazanta, ko ma wani irin masallaci ne.
وأن ينزه عما يكره.
Ya waje bai zama masallaci musulmi su dinga tsarkake shi gabaran dukkan abin kyama.
نعم. قال القاضي.
To idan wannan shine hukuncin sauran masallatai, to ya hukuncin uban masallatan?
Wane mutum.
Masallacin shugaba.
Sallallahu alaihi wasallam.
Ya kuma hukuncin masallacin Ka'aba?
قال القاضي.
Shehuna Alƙadi ya faɗa.
حكى ذلك كله القاضي إسماعيل في مبسوطه.
Mallam Alƙadi Ismailu ibnu Ishaqa Al-Azdi shine haka ya toshe a cikin Mudawwana sama Busuta.
نعم، في باب فضل مسجد النبي صلى الله عليه وسلم.
A cikin babin bayanin falalar masallacin shugaba sallallahu alaihi wa alihi wa sallama.
نعم، والعلماء كلهم متفقون.
Malamai baki ɗayan sun gamu.
أن حكم سائر المساجد هذا الحكم.
Cewa wannan hukunci shine hukuncin duk masallaci.
نعم. نعم.
Bai halatta a hayaniya a masallaci ba, bai halatta a kawo wata ƙazanta a masallaci ba, bai halatta a kawo wani abu abin ƙyanƙyami a masallaci ba. Duk masallaci yana da wannan alfarmar. Amin. Amin.
قال القاضي إسماعيل.
Da haka ya wajaba musulmi mu dinga kula da alfarmar masallatanmu, tabbatar da tsaftarsu, mu tabbatar da tsarkinsu, kuma mu guji yin hira a masallaci, mu guji ɗaga murya a masallaci, mu guji yin bacci a masallaci, mu guji yin talla a masallaci. Duk bai halatta ba waɗannan. Ba a yin su a masallaci.
Wane mutum. قال القاضي إسماعيل.
Sai a halin larura.
To ala gafata.
Kamar bacci ga matafiyi. In ba shi da inda zai je ya ɗan rumtsa sai masallacin, ya halatta gare shi.
Allah sarki.
Ma'azuri ne.
Shi nan mun yi tafiya sai su ringa koran musu ce matashi.
Ai jahilci.
قال القاضي إسماعيل.
Shau alƙadi Ismailu al'azdi ya faɗa.
وقال محمد بن مسلمة.
Mallam Muhammadu ibn Masalamata ya faɗa.
ويكره في مسجد الرسول صلى الله عليه وسلم الجهر على المصلين.
Wato hatta ka bayyanar da wato karatun sallah, ka ɗaga murya da karatun sallarka akan sauran ko burbushin sauran masallata a masallacin shugaba sallallahu alaihi wasallama, wannan ba a san yin haka.
نعم، فيما يخلط عليهم صلاتهم.
Za a tayar da sallah ko an tayar da sallah, to ka zo ko ram ko kai za ka yi ko nafila za ka yi, ga kuma jam'i an tayar a masallacin na shugaba sallallahu alaihi wasallama, to kai sai kai ƙasa da taka murya saboda kada ka raba musu hankali masu tsayar da jam'i a masallacin na shugaba sallallahu alaihi wasallam. In ka zo kai ko ƙada'i ne za ka yi shi kafin kai ada'i, ko kuma a'a nafila ce ka isa da kai a wani waje ko ka rigaye su yi a cikin masallacin kana yin wata nafila ne, ko dai wani uzuri ya sa kana yin wata sallar wanda karatunta abin bayyanawa ne, kuma a halin an tayar da sallah a cikin masallacin na shugaba, to ko da sallar da kake yi ana bayyana da karatunta, to dole kai ƙasa da muryar ka kai.
نعم.
Amin, amin, amin.
نعم. وليس مما يخص به المساجد رفع الصوت.
Ba daga abin da ake keɓanta ko ake tunkarar masallatai da shi daga murya.
نعم، وقد كره رفع الصوت بالتلبية في مساجد الجماعات.
Kai hatta talbiya, mutum ya ɗaga murya dinga labbaik Allahumma labbaik, labbaik la sharika laka labbaik, in ya zo masallacin da ake jam'in sallah, hatta talbiya in kana yi cewa aka yi kai ƙasa da muryarka, kakka kwarma, ko dai ka dakata da yin talbiyar ko kuma ka yi ta ƙasa-ƙasa ba tare da wani yana jin ka ba, saboda kada ka raba hankalin masu yin jam'in sallah a cikin wannan masallaci.
نعم، إلا المسجد الحرام.
Allah ya saka Amil Jeshi da alkhairi.
آمين.
Allah ya sabunta rahama gare shi.
آمين.
A kullum ranar mokibi malam yake ta hazzarar da ƙadirawa, inda duk aka zo aka tarar da sallah, an tayar da sallah, to tsaya ka bi sallar. In kuma kai ka riga ka yi kafin su, to kuka taho kuna zikiri ana sallah, to ku tsayar da zikirin ku wuce sululu, saboda kar ku raba hankalin masu sallah.
Allahu akbar.
Saboda duk, amin, duk zikirin da za mu yi ya wuce talbiya ne?
Bai wuce ta ba.
Ai iya matsayin zikirin da za mu yi matsayin talbiya.
Ai ƙwarai kuwa.
To hukuncin talbiya kenan.
Ga alhaji ko mai umara, in ya zo ya riski masallacin da ana jam'in sallah a ciki, hukuncinsa kenan, kar ya kurma musu talbiya.
Na'am.
Wannan shine hukuncin.
Na'am.
Amin. Allah ya saka musu da alkhairi.
Amin.
Allah ya sa 'yan Kadiriya suna bin wannan koyarwar ta Amir Jeshi.
Na'am.
Allah ya sa suna aiki da ita.
Wasu suna yi.
To masu yin, Allah ya saka musu da alkhairi. Wanda kuma ba sa yin, Allah ya sa su dinga bi.
Amin.
Saboda ba shi kuka ba, in kun ba Allah kuka bi.
Gaskiya.
Wannan shine hukuncin da shari'a ta ce. Ba wani abu da aka yi maka izinin an tayar da jam'i ka zo ka shawwasha wa mutane. Ko zikirullahi ne. Ƙarshen zikirullahi talbiya, labbaik Allahumma labbaik, labbaik la sharika laka labbaik, innal hamda wan ni'mata laka wal mulk la sharika lak. Kana da zikirin da ya wuce wannan?
Babu.
To shi din an ce in an zo ka dakata.
Wane mutum? Wane mutum?
To ta ina kai ka samu ka ki dakatawa? Bare ma a ce har ma ka ci gaba ma da kiɗan bandirinka.
Babu.
Mu dinga ƙoƙari muna saita ayyukanmu daidai da yanda Allah yake so mu yi, ba yanda mu muke so mu yi ba.
koyarwar Na'am.
Mu yanda magabatan suka koya mana cewa haka Allah yake so a yi. In za mu yi lamarin addini mu dinga yin sa a haka. Allah ya datar da mu.
Amin. Illa al-masjid al-haram wa masjidana. Illa al-masjid al-haram wa masjidana.
Sai masallaci mai alfarma na Makka, masallacin Ka'aba shine kadai wannan dama masallacin talbiya ne.
Haka fa.
Da haka ko da wasu na jam'i in ka je ka iya ci gaba a waje a waɗanda fatawarsu cewa hatta in an je masallacin Ka'aba ɗin ana ci gaba da talbiya. Dan mu a Malikiya in ka je masallacin Ka'aba to kuma talbiya ta ƙare.
Haka ne.
Amma akwai masu mazhabar da in ka ji sai ka dangane da ɗakin sannan talbiyar ka za ta ƙare.
Na'am.
Amma mu a Malikiya kana zuwa ga ka ga masallaci to sai ka ajiye talbiya.
Na'am.
To in waɗanda amin in waɗanda sai sun dangane da Ka'aban ne, to su waɗannan a hukuncinsu daban ne a masallacin Ka'aba. In sun je za su iya ci gaba da talbiyar su ta yi, ko da ana yin jami'i a masallacin sa iya ci gaba da labbaik Allahumma labbaik din har zuwa ƙarshen talbiya, sa iya ci gaba. Nan ba wa masjidina ba ne, wa masjidi Minan.
To.
A gyara, ni ma ku bani na gyara.
Allah ya gafarta.
Wa masjidi Minan.
Na'am.
Wadda masallacin shugaba ai ba masallacin manasikul hajji ba ne. Babu ba wani hukunci na talbiya game da masallacin shugaban halitta. Amma masallacin Mina shi yana cikin manasiku, gurare na manasiku na aikin hajji. Haka yin talbiya sunna ne hatta a masallacin Mina, ba masjidina ba.
Na'am, Allah Na'am.
Wa masjidi Mina.
Wa qala Abu Hurairata radiyallahu anhu.
Sayyidina Abu Hurairata ya faɗa, Allah ƙara yadda gare shi.
Anin Nabi sallallahu alaihi wa sallama.
Ya ruwaito ga shugaba sallallahu alaihi wa sallama.
Salatun fi masjidi haza khairun min alfi salatin fi ma siwahu.
Shugaba yana cewa yin sallah a wannan masallaci na wani Madina shine yafi wato yawan lada daga yin sallah 1000 a wani masallacin wanda ba wannan masallacin nawa ba.
Illa al-masjid al-haram.
In ban da masallaci mai alfarma na Makka.
Na'am. Qala al-qadi.
Wato kenan a masallaci mai alfarma na Makka, yin sallah a masallacin shugaban ta fi yin sallah hatta a masallacin Makka.
Na'am. Na'am.
Amma tazarar bata kai tazarar wato sallah 1000 ba.
Na'am.
Wacce take tsakanin masallacin shugaba da masallacin Ka'aba.
Na'am. Qala al-qadi.
A wajen malaman da suka rinjayar da wato gabatar da falalar masallacin Madina akan masallacin Makka. Saboda saɓani ne na malaman musulunci. Wanne ne gaba da wani, masallacin Madina ko masallacin Ka'aba?
Na'am.
Sun rabu gida biyu. Wasu ka ce masallacin Madina, wasu ka ce a masallacin Makka shine yafi.
Na'am. Qala al-qadi.
To.
To a wajen waɗanda suka gabatar da masallacin Madina masallacin shugaba, wato hadisan da suka zo masu fa'idantar da cewa masallacin Makka ya fifici hatta na Madina, to a wajensu wannan hadisan ba su inganta ba.
Ikon Allah.
Su kuma waɗanda suke gabatar da masallacin Makka akan masallacin Madina na shugaba, su kuma a wajensu hadisan da suka zo wanda suke nuna fifikon masallacin Madina akan na Makka, a wajensu su kuma waɗannan hadisan ba su inganta ba. Saboda bayan da za a yi, ba wanda Allah ya wa izini saboda san rai kurin hadisi ya inganta daga shugaba sannan ya masa tawaye, ya yi ƙe magadas, ya zarce akan abin da ransa take so kurin. In na Makan ya ga shi ya fi ganin daraja, shi kenan da hadisan da suka zo suke nuna cewa wato na Madinan gaba yake da shi, shi kenan sai toshe kunnensa. Ko kuma a in na Madina yake so shi a wajensa ya fi san a ce ya fi daraja, to duk hadisan kuma da suka zo suke nuna cewa na Makan ya fi daraja, ya toshe kunnensa gabaransu. Ba wanda Allah ya wannan izinin.
Wane mutum?
In shugaba sallallahu alaihi sallama ya faɗa, ba mai wani zaɓi illa ya bi shi.
Wane mutum? Wane mutum?
Wa ma atikumur rasulu fakhuduhu wa ma nahakum anhu fantahu.
Na'am.
Amin. Daka in ka ji sun ce a su a wajensu na Maka shine ya fito, a wajensu hadisan da suke cewa na Madinan ya fi, ba tawaye suka yi waɗancan hadisan ba. A suna da irin hujjojin da suka riƙa na cewa waɗancan hadisan ba su kai ingancin waɗanda suka fifita na Makka ba. Waɗanda kuma suka ce a na Madinan shine ya fi na Makka, to su kuma ba kurin saboda gadarar ce a su sun fi son Madina saboda ma'aikin Allah sallallahu alaihi wasallama sai ya zama su toshe kunne gabaran hadisan da suka ce na Makka ya fi. A'a, saboda suna da irin nasu hujjojin kuma da suke nuna musu a'a, hadisan da suka fifita masallacin Madina akan na Makka sun fi inganci akan waɗancan masu fifita na Makka.
Na'am.
Mafitar lamarin kenan.
To. Qala al-qadi.
Dan haka muna da damar mu zaɓa a cikin wannan saɓani da suka yi, kowanne muka karkata zuwa gare shi mun yi daidai.
Na'am.
Da haka mu Muhammadawa ne.
Eh, na'am.
Muna nan akan na Madina ya fi.
Eh, gaskiya ne.
Amin. Abinda duk aka zo da shi, aka zo da na Madina, to mu na Madina shine gaba da komai. Kuma gashi mu Allah ya mana zaɓi, mazhabar mu mazhabar 'yan Madina, ƙira'an mu ƙira'ar 'yan Madina.
Na'am. Na'am.
To da haka mu komai namu na 'yan Madina ne.
Gaskiya ne.
Alhamdulillah.
Qala al-qadi.
Shehuna Alƙadi ya faɗa.
اختلف الناس في معنى هذا الاستثناء على اختلافهم في المفاضلة بين مكة والمدينة.
Malamai sun yi saɓani a bisa ma'anar ko a cikin ma'anar wannan togaciya inda ma'aikin Allah yake cewa illal masjidal harama.
Na'am.
Wato salatun fi masjidi hadha khairun min alfi salatin fi ma siwahu illal masjidal harama. To me yake nufi da illal masjidal harama?
To na'am.
Yana nufin a banda masallaci mai alfarma na Makka, wato shi na Makka ya fi na Madinan, ko a yana nufin cewa a'a, hatta na Makkan ma na Madinan ya fi shi, amma ba da wannan tazarar ta sallah 1000 ba.
Na'am.
To wanne a ciki ma'aikin Allah ke nufi? Malamai suka yi saɓani.
فذهب مالك في رواية أشهب أنه.
Imamuna Maliku sai ya tafi zuwa ga a riwayar da Mallam Ashabu ya rawaito gare shi.
Na'am. وقاله ابن نافع صاحبه.
Ibn Nafi'in almajirin Maliku shi ma ya faɗa hakan, wato shi ma ya ruwaita daga Maliku wannan bayanin da za a faɗa.
Na'am. وجماعة أصحابه.
Da tari daga almajiran Imamuna Maliku.
إلى أن معنى الحديث.
Zuwa cewa ma'anar wannan hadisi a wajen Maliku.
أن الصلاة في مسجد الرسول صلى الله عليه وسلم أفضل من الصلاة في سائر المساجد ب1000 صلاة.
Cewa yin sallah a masallacin shugaba sallallahu alaihi wasallama ita ce tafi daga yin sallah a sauran masallatai baki ɗayansu da wato fifikon ladan sallah 1000.
Na'am. إلا المسجد الحرام.
Sai masallaci mai alfarma na Makka.
فإن الصلاة في مسجد النبي صلى الله عليه وسلم أفضل من الصلاة فيه بدون الألف.
Saboda yin sallah a masallacin shugaban, hatta masallacin Makkan Yin sallah a masallacin shugaban ta fifici a na Makkan, amma da irin fifikon da bai kai wato tazarar sallah 1000 ba.
نعم. واحتجوا بما روي عن عمر بن الخطاب رضي الله عنه.
Maliku da sauran malamai da suka tafi zuwa ga haka suka kafa hujja da abin da aka rawaito ga Sayyidina Umar ibn al-Khattabi.
صلاة في المسجد الحرام خير من 100 صلاة فيما سواه.
Cewa yin sallah, kowace sallah guda ɗaya, ko farilla ko nafila, a masallaci mai alfarma na Ka'aba, wato masallacin Makka, ita ce tafi lada daga yin sallah 100 a masallacin da ba na Makka ba.
To.
To kaga kenan a nan an ce yin sallah a masallacin Makka ta fifici yin sallah a waninsa da daraja ta sallah 100.
Na'am.
A can kuma ma'aikin Allah ya ce yin sallah a masallacinsa ta fifici yin sallah a sauran masallatai baki ɗayansu da daraja fifikon sallah guda 1000.
Na'am.
Wato kenan in ka haɗa tsakanin wannan hadisin da wancan, abin da za ka fitar, wato yin sallah a masallacin Sayyidina Rasulullahi ta fifici yin sallah hatta a masallacin Makka, amma ba da daraja 1000 ba, ta fifice shi da daraja 900 kenan.
Na'am.
Saboda shi yana da daraja fifikon sallah a cikinsa akan sauran masallatai daraja 100 ko sallah 100. Shi kuma na Madina yana da fifikon sallah guda 1000. To kaga sai mu ɗebe 100 a cikin 1000, abinda zai rage mana 900.
Na'am.
Wannan sai ya zama ita ce tazarar yin sallah a masallacin shugaba da kuma yin sallah a masallacin Makka.
Na'am.
Amin.
فتاتي فضيلة مسجد الرسول صلى الله عليه وسلم ب900.
Falala yin sallah a masallacin shugaba akan masallaci mai alfarma na Makka sai zama wato ta zo da falala ta sallah 900 kenan.
وعلى غيره ب1000.
A kuma burbushin waninsa na daga masallatai sai zama ta fifita da yin sallah 1000.
نعم. وهذا مبني على تفضيل المدينة على مكة.
Ubangiji da falala yake.
Na'am.
Allah, Allah kai ta kai mu wannan guri.
Amin.
Wato garaɓasar da tana yawa sai a ce ai ta yi yawa.
Allah.
A je dai a rabota da kusata ga mahallin shugaba.
Sallallahu alaihi wasallam.
Ga ka taƙi, ga ka ga shugaban halitta.
Sallallahu
Sallallahu ta'ala alaihi wa alihi sallama. Kuma mu a wajenmu, kuma a wajen Allah a raye yake. Ka samu arzikin da ka je ga ka ga shugaban halitta. Ko babu komai akan zuwa wannan waje sai wannan kaɗai. Ai daga ko'ina ka dinga a kullum in kana da iko ka dinga ɗaura siddi ka je ka cimma wannan alkhairin. To bare kuma bayan wannan ga gurare da ma'aikin Allah ya nuna, yanzu raudan nan da ma'aikin Allah ya faɗa cewa dausayi ne daga dausayin aljanna. Wato duk wanda ya shiga ɗan aljanna ne. Duk wanda ya shiga rauda ya bauta Allah ya zama ɗan aljanna. To yanzu shi ma wannan ɗin ko amin ko dan shi ba ka dinga biyar ko miliyan nawa ne in Allah ya hore maka kana da ikon ba ka dinga biya in kullun za ka dinga zuwa ka daɗa zama sabon ɗan aljanna kullum ba ka je ba. Allah kai ta maimaita mana. Gashi kuma zamani ya yi zamani, abin kullun tsawwala yake, kullun zumbuɗa kuɗi ake, kullun ƙarawa ake, kullun ƙarawa ake. To Allah ka hore mana.
Amin.
Allah ka yassare mana.
Amin. وهذا مبني على تفضيل المدينة على مكة.
Amin. To kuma ga wannan falala ta sallah 1000. Duk azahar in kai ta a masallacin shugaba a matsayin sallah azahar guda 1000 kai. Wanda kowace sallah guda ɗaya ta azahar a nan a ƙarƙashinta kuma wata garaɓasar falalacce da ladan mankas akan kowace ɗaya. Yanzu asalin ma ba an ga mana cewa wato kowace sallah a mafi ƙarancin abin da Allah zai mana karamci ya mayan mana ita sallah 10 ba? Kowace ɗaya a ko ina kake. In kai azahar ƙwaya ɗaya yanzu a wajen Allah a matsayin kai azahar 10 ne. In kai la'asar guda ɗaya a sauran masallatai a wajen Allah 10 kai.
Shine abin da aka ba shugaban halitta, aka ba shi sallah 50, aka dinga rage, aka ringa ragewa, suka komo biyar. 50 ka ba ka kararrage suka zan biyar, ka taho kana murna, ka kwana a Makka. A ƙarshe a karamul akarami ne ya ce da shugaba, ya ce to ya Muhammadu, na zabge su sun komo biyar daga 50, na sharɗi 45, amma duk wanda ya waɗannan biyar ɗin a rana to ladan wancan 50 ɗin zan bashi. To kuma wannan 50, amin, wannan 50 kuma a buga ta sau 1000, wato 50,000 kenan. A kullum kai salawatul hamsin nan a masallacin shugaba a matsayin kayi salawatul hamsin ne, wato 50,000.
La ilaha illallah.
A haka lamarin yake a wajen Allah. Amin. Allahumma amin. Amin.
Wa haza mabniyun ala tafdil al-madinati ala Makkata.
Wannan abin gina ne a wasa wato gabatar da fifikon Madina a bisa birnin Makka.
Ala ma qaddamnahu.
Daidai da irin abin da muka gabatar a bayanan da suka wuce.
Wa huwa qawlu Umar ibn al-Khattab wa Malik.
Wanda wannan magana ta gabatar da Madina akan Makka shine abin da Sayyidina Umar ibn al-Khattab yake a kansa, shine kuma abin da imamin mu Imamuna Malik yake a kansa.
Wa aksar al-madaniyina.
Shine abin da mafi yawan malaman Madina suke a kansa. Wato a sahun gaba kuma malaman Ahlul Baiti.
Na'am. Wa dhahaba ahlu Makkah wal Kufati ila tafdil Makkah.
Su kuma malaman Makka da malaman Kufa, sai abin ya koma kuma ya zama duk so ne.
To na'am.
Sai bashariya kuma ta shigo, son kai sai zama ya fi. Da haka sai suka rinjayar da hadisan da suke nuna wato fifikon Makkan akan Madina. Su malaman Makka suka ce a Makka ita ce gaba da Madina. Haka malaman Kufa su ma suka ce Makka ita ce gaba da Madina.
Na'am. Wa huwa qawlu Ata'in wa Ibn Wahb wa Ibn Habib.
Wannan shine abin da Mallam Ata'u yake a kansa da Ibn Habibin.
Na'am. Wa Ibn Wahb.
Da Ibn Wahabin.
Min ashabi Malikin.
Daga almajiran Maliku.
Na'am. Wa hakahu Saji an Shafi'i.
Mallam Saji ya hakaito irin wannan wato gabatar da Makka akan Madina, ya hakaito shi ga Imamu Shafi'i.
Na'am. Wa hamalu al-istisna'a fil hadith al-mutaqaddim ala zahirihi.
Suka ɗau wannan istisna'i a cikin hadisi da ya gabata a bisa zahirinsa, wato cewa in ban da masallaci mai alfarma, wato yin sallah a masallacin shugaba ba ta fifici yin sallah a masallaci mai alfarma ba.
Wa anna salata fil masjid al-haram afdalu.
Kuma cewa yin sallah a masallaci mai alfarma na Makka ita ce tafi falala daga yin sallah a masallacin Madina.
Wahtajju bi hadisi Abdullah ibn Zubairi.
Su kuma wanda suka rinjayar da wato Makka akan Madina suka kafa hujja da hadisin Sayyidina Abdullahi ibn Zubair.
An annabi sallallahu alaihi wasallam bi misli hadisi Abi Hurairah.
Wanda ya ruwaito ga shugaba sallallahu alaihi wasallama da kwatankwacin hadisin Abu Hurairata.
Wa fihi wa salatun fil masjidil harami afdalu min as-salati fi masjidi hadha bi mi'ati salatin.
A cikin sa ya zo cewa yin sallah a masallaci mai alfarma shine yafi hatta daga yin sallah a wannan masallacin nawa, amma da daraja ta sallah 100.
Na'am. Warawa Qatadatu mislahu.
To Qatadata ya ruwaito kwatankwacinsa.
Fayati fadlu salati fil masjidil harami ala hadha.
To in muka ɗau wannan hadisi da yake cewa yin sallah a masallacin Makka ya fifici yin sallah a masallacin Madina da daraja 100 ko da sallah 100, kuma ga hadisi na cewa yin sallah a masallacin Madina shi ya fifici yin sallah a sauran masallatai da sallah 1000. To kaga kenan yin sallah a masallacin Makka ta fifici yin sallah a sauran masallatai kenan sau 100,000. Saboda sai ka ɗauko waccan 1000 ta masallacin Madina sai ka buga ta akan wannan 100 ta sallah a masallacin Ka'aba, sai ka samu 100,000. Zai zama ita ce take tsakanin yin sallah a masallacin Makka da yin sallah tsakanin sauran masallatai. Sallah 100,000. Tsakanin ko masallacin Makka da masallacin Madina sallah 100. Yin sallah a masallacin Makka ya fifici yin ta a masallacin Madina da sallah 100. Amma in a wani Masallacin Madina ne, to ya fifita ma hadda sallah 100,000.
Na'am.
Allah mai karimci. To kaga ai ko da mun ɗauka cewa wannan falalar ta sallah ɗin ta yi a masallacin Makan ta fifici na masallacin Madina ɗin, saboda da wannan ne za mu iya haɗa tsakanin hadisan gaba ɗayansu ya zama sun yi aiki. To ko da mun ce haka, wannan bai sa Maka tafi Madina ba, saboda wannan maziya ce, sai mu fidda shi a babin maziya. Abinda malamai suke cewa kuma almaziyatu la taqtadil afdaliyata.
Na'am.
Kuma yujadu fi nahari ma la yujadu fil bahari. Sai ka samu a kududdufi ma ko a korama sai ka samu abin da a teku ba za ka same shi ba. Ai kaga teku tana nan tekun ce, dan ka je cikin korama ka samu wani abu mai kima mai daraja wanda baka same shi a cikin teku ba, to wannan bai nuna wato korama gaba take da teku ba ai. To kamar haka.
Na'am.
Ko da an ce yin sallah a masallacin Ka'aba wato ya fi lada daga yin sallah a masallacin shugaba, wannan bai nuna cewa Makka ta fi Madina ba. Saboda har yanzu dai abin da zai fifita Madinan akan Makkan yana nan bai kau ba, wanda shine shugaba. Ƙololuwar abin da Makka ta ƙunsa shine masallacin Ka'aba. Ita kuma Madina ƙololuwar abin da ta ƙunsa gangar jikin shugaba. To ya wannan ma'aunin ai ba gwaji.
Gaskiya ne.
Ba gwaji. Ai kurumbo tuni ya riga na Madina ya riga ya gama rinjaye. Madina ta zo da shugaba, Maka kuma ta zo da Ka'aba.
Na'am.
Ana zancen shugaban halitta ake zancen Ka'aba.
Wane mutum? Wane mutum?
Amin. Amin tare da ku.
Ala salati fi sa'iril masajid bi 100,000.
Cewa yin sallah a sauran masallatai kuma, wato yin sallah a masallacin Makka ya fifice shi da wato sallah 100,000.
Na'am. Wala khilafa anna mawdi'a qabri afdalu biqa'il
Wato kaga duk sanda ka je masallacin Ka'aba in kai azhar, wato a wajen Allah kai azhar 100,000 ne.
Wallah.
In kai la'asar, kai la'asar ce guda 100,000. Wato ba wanda ya fi tsawon rai kenan ta wannan falalar irin wanda ya fi yawan zuwa Makka da Madina. Wato masu rabota da hajji da umara wato sun fi kowa tsawon rai. In aka tashi ƙidayen sallolinsu sai sun sha gaban na kowa. Yan sallah 100,000, sallah shekara nawa kenan?
Da yawa.
Sallah 100,000, sallah shekara nawa kenan? Yanzu 100,000 za ka sata 365. To wanda ya lissafa ya faɗa muje. A raba mana 100,000, a raba ta gida 365. Abinda duk ka samu ya ragu, to adadin shekarun kenan.
Gashi nan 270,000 da nawa ne?
A ba 200,000, 200, 273.
Shekara.
Wato duk sallar azahar in kayi ta kamar kayi sallar azahar ce ta shekara 273.
Waki da.
Da haka in kai salawatul hamsu a rana guda a haramin Makka, kai salawatul hamsin ka wato daidai yake da kayi salawatul hamsu tsawon shekara 273.
La ilaha illallah.
To gobe kuma ka zo ka sake yi.
Wai. Wai.
Jibi ka sake zuwa.
Wai.
In ka kwana 10, wannan 273 nawa za ta koma?
Wai.
Za ta koma 2,730 kenan.
Wai.
Duk kwana 10 in ka sallaci sallolinka a masallacin Makka, wato sun daidaici yin sallar wato shekara 2,000 kenan da 739.
Wai.
Karamcin ya isa. Akramul akramina. Allah ka maimaita mana. Amin.
ولا خلاف أن موضع قبره أفضل بقاء الأرض.
Babu kuma saɓani, amma abin da za mu kwanda sani, wannan fa saɓani da malamai suka yi, wacce ce gaba da wata, Makka ce gaba ko Madina ce gaba, a masallacin shugaba ne gaba ko masallacin Ka'aba ne gaba? To abin da fa za mu kwanda sani, alƙali yake jan hankalin al'umma a nan cewa to wannan saɓani fa ana yin shi ne akan birnin Makka da birnin Madina, ko tsakanin masallacin Makka da masallacin Madina, amma ba a yi tsakanin Ka'aba da kabarin shugaban halitta.
Sallallahu alaihi.
Saboda babu saɓani cewa gurbin kabarin manzon Allah sallallahu alaihi wasallama
Na'am, afdalu biqa'il ardi.
Shine mafifici daga dukkan wani gurbi na wani makani a bayan ƙasa.
Okay.
Ba ku a bayan ƙasa ba. Kamar da na hakaita muku a nan ma, Shehu Hafaji ya ce kulliha, gaba ɗayan duniyar, ya ce kai bal hiya afdalu minas samawati wal arshi wal ka'abati.
Wane mutum? La ilaha illallah.
Wannan gurbin da ya ƙunshi gangar jikin Sayyidina Rasulullahi sallallahu alaihi wasallama, wannan mahallin ba wai duk guraren duniya ba, a da duk guraren duniyar da sammai da ƙasai da al'arshi da kursiyu, har ita Ka'abar kanta.
Salatu wassalam. Wane mutum?
Wannan gurbin kabarin ya fifice su.
Gaskiya ne.
Amin. Kaga kenan wannan ya zama ijma'i.
Haka ne.
Akan haka Malikiya take, akan haka Shafi'iyya take, akan kuma haka Hambaliya take.
Na'am.
Saboda Ibn al-Qayyim ya sarraha da haka. Kuma a nan ga Alqadi Iyad yana faɗar haka. Kuma a sharhi ga Khafaji, wanda shi kuma ba Shafi'i ne, shi ma yana faɗar haka. Amin, amin.
قال القاضي أبو الوليد الباجي.
Shehuna Alƙali Abul Walid al-Baji ya faɗa.
الذي يقتضي
Kuma ina iya muku gaba gaɗin ce muku Hanafiyar ma akan haka take.
Na'am, alga.
Saboda ga Mulla Ali Alƙari, wanda shi kuma ba Hanafi ne, shi ma ya buga tambari akai, bai musa ba, bai ja ba akai. Ya ƙara wa wajen sharhi shi ma.
Na'am na'am na'am
To kaga ijma'i ne na dukkanin ma mazahibin. To kuma ba na zaton za a je wajen mazhabar Ahlul Baiti kamar Ja'fariya, ba na zaton za a je a samu akasin haka.
Gaskiya ne.
Wannan ya zama ijma'i na musulmi baki ɗaya.
Allah ne mutum.
Ba da ɗaka.
Wane mutum?
Ijma'in musulmi baki ɗaya.
Wane mutum?
Da sufayen da 'yan ɗariƙar da 'yan wahabiyar da 'yan shi'ar, malaman kowane ɓangare akan haka suke.
La ilaha illallah.
Har wahabiya suna da malaman da suka wuce su ɗan ƙayyimu ne?
Babu, su a jagororinsu.
To abin da ɗan ƙayyimu yake akai, ai ka iya buga ƙirji ka ce malaman wahabiya ma da akai suke.
Gaskiya ne.
Amin.
Allazi yaqtadihi alhadisu mukhalafatu.
Wataƙila in za mu togaciya sai dai mu ce sai 'yan kuci kubaman Najeriya.
Eh, na'am.
Sai 'yan kuci kubaman Najeriya.
Haka fa.
A cikinsu akwai jahilan da suke ja da wannan.
Wane mutum?
Kai masu wannan hayaniyar ba su san a littafansu ma haka abin yake.
La ilaha illallah.
Wato in ni da Allah ya kaddara ta kan bincike na ɗan lalle littafan waɗannan bayan Allah, musamman shi ɗan Taimiyya, wato sai na ga bambanci na tsakanin sama da ƙasa. Abubuwa da dama mu a nan masu da'awar suna bin ɗan Taimiyar, abin da suke a kansa abubuwa da dama sun yi baran-baran da shi. Yanzu kamar aƙida, na sha faɗa muku, aƙidar da ɗan Taimiyya ke a kanta ba ita ce wacce mabiyansa na Najeriya suke a kanta ba. Wata aƙidar su Allah yana sama, wannan ba ita ce aƙidar ɗan Taimiyya ba. Aƙidar ɗan Taimiyya Allah ba a sama yake ba.
To na'am.
Shi aƙidar ɗan Taimiyya Allah al'arshi yake, amma ba a sama bake. A wajen ɗan Taimiyya in ka ce Allah yana sama kayi kuskure. Kuskure ne a wajen ɗan Taimiyya ka ce Allah yana sama. Sai dai ka ce Allah yana saman sama.
To.
A ina? Ka ce a al'arshi.
To, wata sabuwa.
Amma ba a sama ba. Zaka a wajen ɗan Taimiyya amintum man fi sama'i ba Allah ake nufi man fi sama'i ba.
To.
In ku Allah ake nufi, to a wajensa a nan wato ba fi ɗin nan ba fi tawili yake, sai ce ba fi ake nufi ba, wato fauka.
To.
Da haka a wajen ɗan Taimiyya amintum man fi sama'i ma'anarta amintum man Fauqas sama'i.
Saman sama.
Amma ba man fi sama'i ba. To ai kwa kaga su a wajen su ai a cikin saman yake su.
Ta kunshe shi.
Amin, amin. To, a wannan mas'alar ma sun yi baran-baran da su magabatan nasu.
Allazi yaqtadihi alhadisu mukhalafa hukmi masjid Makkata lisa'ir almasajidi.
Abin da wannan hadisi yake hukuntawa shine saɓawar hukuncin masallacin Makka daga sauran masallatai, amma banda na Madina.
Na'am. Wala yu'lamu minhu hukmuha ma'al madinati.
Amma ba a san yaya irin kuma wace irin tazara ce haƙiƙa tsakanin masallacin Makka da masallacin Madina ba.
Na'am. Wa zahaba at-Tahawi.
Mallan at-Tahawi ya tafi
ila anna hadha at-tafdila innama huwa fi salati al-fardi.
Zuwa cewa wannan fifitawa cewa a masallacin shugaba sallah guda ɗaya a masallacin tana daidaitar sallah 1000 a waninsa, ko ku a nan almasjidul haramu yin sallah a cikinsa tana fifita da sallah 100 ko da sallah 100,000 in za a haɗo hadisan gaba ɗaya a aiki da su.
Na'am.
To shi Ɗahawi shi kuma sai ke ca a nan fa sallah ta farilla ake nufi banda nafila.
Na'am. Wa dhahaba mutarrifun min ashabina.
Amma fi sabilillahi bai kamata Shehu Ɗahawi ya mana haka ba.
Haka ba.
Bai kamata yi wa musulmi haka ba. Ya Allah zai buɗe falalarsa farara, sannan Shehu Ɗahawi ya zo ya ƙulle mana, ya tsuke mana falalar Allah wacce Allah bai tsuke ta ba. Yanzu a cikin hadisin nan akwai wani abu da yake nuna farilla ko nafila?
Babu.
Sallah kurin aka ce. To me ya kai ka kai kwakwale kwakwalen ka ce sai ka ayyana wai farilla?
Lallai.
Kabar yanda aka bar mana kurin mu ɗauka mu tafi akan sallah farilla da nafila ake nufi, kuma hakan ake nufi.
Kenan. Ajaza wasi'an.
Ba a zahar ce in muka yi ta za a ba mu 1,000 ko 100,000 ba tsakanin Makka da Madina. A nafila ma in muka yi bayan mun yi sallah azhar, kowace nafila mu ƙwaya ɗaya, in a Makka, in a Madina ne nafila 1000 kai, in a Makka ce nafila 100,000 kai.
Wane mutum?
Wato ganin yawan haka aka yi daga falalar ta Allah.
Kai mana yawa.
Ya yi yawa, Allah ya yi bayansa wannan karimcin, ya mana wannan falala.
Allah sarki.
Wato ya yi yawa kenan.
Wane mutum?
Ake ƙoƙarin a ɗan rarrage. Ai falalar Allah ta faka.
Wane mutum?
Gashi nan, wallahu yudha'ifu liman yasha.
liman ya
Wannan yana cikin mudha'afar da Allah ya so din. Kuma Allah mai iko ne akan azahar guda ɗaya, ka yi sallar azahar guda ɗaya ko a masallacin unguwarku ne ma, ba a na Madinan ba, ba a na Makan ba, a na unguwarku. Allah yana da karimci da falala da ƙasaita da bajinta, kai masa azahar ƙwaya ɗaya rubuta maka cewa miliyan kai.
Wane mutum? Gaskiya ne.
Amin. Shine abin da yake nufi da wallahu yudha'ifu Liman yasha.
liman yasha.
Ba haddi ga falalar Allah.
Gaskiya.
Ba haddi ga karimcin Allah.
Gaskiya ne.
Sai yanda ya ga dama kurum.
Wane mutum?
Wallahu wasi'un alim. Amin, tare da ku. Amin.
Allazi yaqtadi al-hadith, na'am. وذهب الطهاوي إلى أن هذا التفضيل إنما هو في صلاة الفرض، وذهب مطرف
Mallam Mutarrifu ya tafi
من أصحابنا
daga wato abokanmu Malikawa
إلى أن ذلك في النافلة أيضا.
Yawwa, a gaishe da Mallam Mutarrifu.
Na'am.
Allah saka masa alkhairi.
Na'am.
Amma shi Tahawi ai hajar ala Allah wasi'an.
Na'am.
Madalla da Malam Mutarrifu.
Na'am.
Shi Malam Mutarrifu ya ce a'a. Ya ce da nafilar da farilla Allah yake nufi, ita manzo Allah yake nufi.
Na'am.
Ko farilla kai ko nafila kai, duk sallah ita Allah yake nufi.
Na'am. قال وجمعة خير من جمعة.
Kuma insha Allah ma ba sallah kurin ake nufi ba, duk da'a ake nufi insha Allah.
Insha Allah.
Ita sallah ba ita ce afdalul ibadati ba? Abinda har Allah zai ribanya maka ladan sallah in ka je cikin sa mahallin da saboda darajarsa Da karimcinsa a wajen Allah zai ruɓanya sallah wacce ita ce ƙololuwar ibada, to ya kuma sauran ibadojin da suke a bayan sallah?
In ba
Haka insha Allah duk sauran ayyukan da'a ma wannan falalar tana nan tana aiki a cikinsu. Haka insha Allah idan a Makka ne, in ka ɗau riyal guda kai sadaka da shi, to riyal 1000 ce a masallacin shugaba.
Wane mutum? Wane mutum?
In a masallacin Ka'aba ne ka ɗau riyal guda kai sadaka da shi, insha Allah ladan yana nan, ladan riyal 100,000 kai sadaka da shi.
Yasa ake ta gabatar da sadakar.
Eh, ai wayo ne.
Na'am.
Ruɓanya ladan Allah yake a wannan mahallin.
Allahu akbar.
Gurin da Allah yake bajanta ne, yake gwada ƙasaita, yake gwada karimci. Amin, amin. Akasi kuma da akasi.
To fa.
Yanda ɗa'a take a waɗannan ƙasashen guda biyu, Makka da Madina, ta bambanta daga yin ɗa'a sauran birane, to saɓon Allah ma a waɗannan biranen haka yake.
Subhanallah.
Ita ce musibar kuma.
Ya Allah.
Ka saɓa wa Allah a Makka ko a Madina ba kamar ka saɓa wa Allah kana Kano ko Katsina ko London ko Paris ba ne. Idan kai zunubi a ƙasa mai alfarma, Allah ruɓanya zunubin yake yi. Wani yana da hususiyar waɗannan gurare masu alfarma. Lada ruɓanya shi ake a cikinsu, zunubi ma ruɓanya shi Allah yake yi. Allah ya tsare mu.
Amin.
Allah ya kiyashe mu.
Amin. Alhamdulillah.
Amin.
Alhamdulillah.
Amin. Amanan min al-ahwali ya khayra alimi.
بذل سؤالي يا طبيبي وحاكمي،
أجرني من النيران يا خير راحمي،
وصلي على المختار من آل هاشم، شفيع الورى يوما
إذا أمرهم شطا.
اللهم ابن لنا جامعا وجامعة ينبتان الأولياء والعلماء.
A malam, dakata, ka tsaya mana ba a matsaya ba. Ashe wannan bayanin da na yi shi Muɗarrifu ya ƙarasa shi.
Na'am.
Mu ƙarasa bayanin Shehu Muɗarrifu.
Na'am.
Mu ƙarasa tun da ni na yi gaban kai na, Allah ya taimake ni, Allah ya tabbatar da gaskiya ta.
Na'am.
Ga Shehu Muɗarrifu abin da yake cewa.
وجمعة خير من جمعة.
Eh, ladan wato ibada da za ka yi ta ranar Juma'a a Makka ko a Madina shine ya fi daga yin ibada da za ka yi ta a sauran birane wanda ba Makka ba, ba Madina ba.
نعم. ورمضان خير من رمضان.
Aha. Ramadan da za ka yi shi a Makka ko a Madina ba ɗaya yake da Ramadan da za ka yi a garinku ko a wani gari ba.
نعم. وقد ذكر عبد الرزاق في تفضيل رمضان بالمدينة وغيرها.
Malam Abdul Razzaq, Alhafiz Abdul Razzaq, ya ambata a cikin fifita yin azumin Ramadanu a birnin Madina falalarsa burbushin yin Ramadanu a birnin da ba Madina ba. Ya kawo hadisi akan
ذكر حديثا نحوه.
Eh, ya kawo hadisi makamancin wannan.
Na'am.
Alhamdulillah.
الحمد لله.
Amin. Amanan
من الأهوال يا خير عالمي، بذل سؤالي يا طبيبي وحاكمي، أجرني من النيران يا خير راحمي، وصلي على المختار من آل هاشم،
شفيع
يوما إذا أمرهم شطا.
Sanar da yan uwa kenan. To in mun yi sallah akwai garaɓasa da Allah ya kawo mana. Akwai wani kamfani na Haifo sun zo neman albarkar makaranta Ashifa.
Na'am.
Za su rarraba muku hadiya ta dabino da shi abin Haifo ɗin.
Na'am.
Allah saka musu da alkhairi.
Amin.
Allah bunƙasa kamfanin, Allah biya buƙatarsu.
Amin.
Eh.